Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a na ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A yau ma cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood maza da mata wanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Wato ma'ana suna da wata ƙabila ko kuma in ce suna da wani yaren na daban ba Hausa ba. Inda da yawansu wasu ana tunanin Hausawa ne, kasantuwar cewa sun kasance 'yan cikin masana'antar Kannywood, wato masana'antar da ake shirya fina-finan Hausa da kuma waƙoƙin Hausa a Najeriya. To ku bai mutum da farko wannan bidiyon a ƙarshe domin ganin wayannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan da farkon zuwan kwanar ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Ba ta ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. Jarumi na farko da zamu fara da shi shine sarkin masana'antar, wato Sarki Ali Nuhu. Sarki Ali Nuhu, ko kuma in ce Ali Nuhu Muhammad shine cikakken sunansa. Ya kasance haifaffen jihar Borno ne, wato garin Maiduguri. Inda Ali Nuhu shi ma asalin yarensa shine Kanuri, wanda ya kasance ɗan ƙabilar Bare-bari ne, ko kuma in ce Kanuri. Inda da yawan mutane suna ganin cewa shi Bahaushe ne, kasantuwar cewa shekara da shekaru an san shi a cikin masana'antar ta Kannywood. To amma zance na haƙiƙa asalin ƙabilarsa shine Kanuri, kasantuwarsa cewa haifaffen Maiduguri. Sai jarumi na biyu, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar ta Kannywood, wanda da zarar an ambaci Ali Nuhu, to jarumi na biyu da yake fara zuwa zuciyar mutane ko kuma cikin kwakwalwarsa shine Adam A. Zango. Inda Adam A. Zango shi ma ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar ta Kannywood, inda shi ma ya kasance haifaffen jihar Kaduna a wata unguwa da ake kira Zangon Kataf. Inda wannan Zangon Kataf ɗin da ake faɗa wasu ƙabila ne a nan gurin wanda ake kiransu da suna Katafawa. Inda wannan ƙabila ita ce asalin Adam A. Zango, wato Adam A. Zango Bakatafe ne a taƙaice. Inda shi ma ya shafa shekara da shekaru a cikin masana'antar ta Kannywood, yana yin fina-finai da waƙoƙi cikin harshen Hausa. Sai jarumi na uku, wato Sani Danja. Sani Danja ya kasance shi ma fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood kuma jarumi wanda ya shafa shekaru da dama a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma ya kasance haifaffen jihar Kano, unguwar Bauchi, amma sai dai shi ma asalinsa Bayarabe ne, wanda shi tashi ta fito fili, kusan duniya ma ta riga ta san ƙabilarsa da kuma yarensa na asali. Inda kamar yadda na faɗa, shi ma ya shafa shekaru da dama a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, inda ya yi waƙoƙi da dama da harshen Hausa da kuma fina-finan Hausa masu matuƙar yawa a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato Halima Atete. Halima Atete ita ma cikakken sunanta shine Halima Yusuf, amma an fi saninta da Halima Atete. Ita ma kusan duniya ta riga ta san cewa ita ma 'yar asalin ƙabilar Kanuri ce, inda ta kasance haifaffen Maiduguri ce, ko kuma ce haifaffen Maiduguri, inda kamar yadda lokacin da aurenta ya zo, jaruman masana'antar Kannywood da dama sun je wannan biki, musamman mata, inda tabbas sun ga ƙabilu, sun ga al'adu masu kyau da kuma kyawawan al'adu masu wato masu ban sha'awa na al'adun Kanuri, inda aka nuna a wannan biki na fitaccen jaruma, wato Halima Atete. Sai jaruma ta gaba, wato Mansura Isa. Mansura Isa ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma tsohuwar matar Sani Danja. Inda ita ma Mansura Isa dai mutane suna mata kallon Bahaushiya, amma sai dai ita ma asalinta Bayarabiya ce, wadda ana mata kallon wato Bahaushiya ne kasantuwar cewa ta yi fina-finan Hausa da yawa. To amma mutum ko yanayin yadda take yin Hausa mutum ya ji zai gane cewa wannan ba Bahaushiya ba ce, domin ita Hausar tata ma bata gama fita sosai ba har yanzu, wato bakinta baya iya fitar da Hausan kamar yadda haifaffen cikin yaren Hausan yake yi. Sai jarumi na gaba, wato Salisu S. Fulani. Salisu S. Fulani shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda aka jima ana fafatawa da shi a cikin masana'antar ta Kannywood.
Inda shi tun a sunansa ma kowa zai san ƙabilarsa da kuma ainihin yarensa. Inda ainihin yarensa dai shine Fulani, wato Salisu S Fulani ya kasance Bafulatani ne, inda gashi nan ma za a gan shi fari ne, sannan kuma ya yi ƙirar Fulani sosai da sosai. Sai jaruma ta gaba, wato Maryam Waziri. Maryam Waziri ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin Labarina. Kuma ta yi fina-finai da dama ƙwarai da gaske, sai dai yanzu ba a ganin ta a cikin masana'antar ta Kannywood kasantuwar cewa ta yi aure, ko kuma in ce ta ɗan dakatar da fina-finai, ko in ce ta daina fim kasantuwar cewa ta yi aure. Ita ma ta kasance haifaffiyar Abuja, amma asalin ƙabilarta ko kuma in ce asalin yarenta shine Tangale. Inda Tangale su ma sanannun yare ne ko kuma in ce sanannun ƙabilu ne a cikin Najeriya ƙwarai da gaske. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kano, haifaffiyar ƙasar Gabon a wata jiha da ake kira Libreville a Gabon. Amma asalin iyayenta 'yan jihar Adamawa ne, wanda Fulani ne na Adamawa, inda ita ma kuma Hadiza Gabon ɗin ta kasance ba Fulatana kasantuwar cewa iyayenta duka Fulani ne, wato mahaifinta da kuma mahaifiyarta. Ga wanda suke bibiyar shirin ta na Hadiza Gabon Room Talk Show, ana yawan ji tana yin Fulatanci, musamman idan tana shiri da jaruma ko kuma in ce jarumin da ya kasance yana jin yaren nasu na Fulatanci. Sai jaruma ta gaba, wato Aina'u Ade. Aina'u Ade ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda take fitowa a matsayin matar gida ko kuma in ce uwar gida a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma role ɗin da tafi ƙwarewa a kansa shine role ɗin mugunta. Ita ma wato Aina'u Ade ta kasance asalin ta Bayarabiya ce, wato asalin yarenta shine Yarabanci, inda shine yare na biyu da suke da yawa da kuma masu yawan furta yaren a Najeriya. Inda tun a sunanta ma za a gane cewa ba Bahaushiya ba ce, wato sunan nata Aina'u Ade, inda dai a cikakken yarenta ko mun ce asalin yarenta shine Yarabanci. Sai jaruma ta gaba, wato Hauwa Waraka. Hauwa Waraka ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kano wanda kusan role ɗinsa ɗaya da kusan Aina'u Ade. Inda ita ma tana fitowa a matsayin muguwa ko kuma wadda ba ta son kishiya da dai sauran a matakai da take takawa a cikin fina-finan masana'antar ta Kannywood. Ita ma asalin yarenta shine Fulani, inda ita ma ta kasance 'yar ƙabilar Fulani ce, kuma asalin yarenta ko kuma ce asalin ƙabilarta shine Fulani. Jaruma ta gaba wato ita ce Maryam Obaje ko Maryam Obaje, wadda aka sani da Madam Kwarede. Ta kasance ta ma jaruma ce a masana'antar Kannywood. Ita ma an fi ganin ta a cikin comedy lokacin da su Maɗagwal suke comedy, amma ta yi wasu fina-finai kuma har yanzu tana cikin masana'antar ta Kannywood. Ita ma asalin ƙabilarta shine Igala, kasantuwar cewa ta kasance 'yar asalin jihar Kogi ce, inda yarenta na asali da kuma ƙabilarta ta asali shine Igala. Jaruma ta gaba da muke da ita ita ce wato Amina Amal. Amina Amal ita ma fitaccen jaruma ce a masana'antar Kano wadda ta yi fina-finai da dama kamar irin su Amal, Hisabi da dai sauransu. Inda ta kasance ita ma 'yar asalin ƙasar Kamaru ce, wanda asalin yarenta shine Fulatanci. Inda kamar da ta bayyana a hira da aka yi, ta bayyana cewa lokacin da ta zo Najeriya ba ta jin Turanci, ba ta jin Hausa. Duka a Najeriya ta koye su, da sai dai Fulatanci kaɗai take ji. Sai jarumi na gaba wanda ba jarumi ba ne, producer ne mai shirya fina-finai a cikin masana'antar Kano, wato Abdul Amart Mai Kwashewa, inda shine mashiryin fim ɗin a Zafin Nema da kuma Manyan Mata. Abdul Amart ya kasance shi ma Banife ne, kasantuwar cewa haifaffen jihar Niger ne da take Najeriya, inda Neja tana kusa da Abuja. Inda producer ne ko kuma in ce mai shirya fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, inda da yawan mutane suna zaton cewa shi ma Bahaushe ne, amma idan mutum ya saurari yadda yake yin Hausa zai gane cewa Hausa ba asalin yarensa ba ne. Sai jarumi na gaba, wato Alasan Kwalli ko in ce Alasan Kwalle. Alasan Kwalle dai ya kasance shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kano mai fitowa a matsayin uba, kuma shine shugaban jarumai na masana'antar Kano gaba ɗaya.
Inda ya kasance shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood. Amma sai dai shi ma da yawan mutane sun ɗauka cewa Bahaushe ne, kasantuwar cewa an daɗe da saninsa a jihar Kano tun kafin ya shigo cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai a hirarraki da aka yi da shi ya bayyana cewa shi ɗan ƙabilar Kanuri ne. To wayannan dai su ne jaruman da suka samu a yanzu. Ku bai mu a cikin part 2 domin mu kawo muku ragowar jaruman, domin suna da yawa wanda asalinsu ba Hausa ba ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu na yau. Kar ku manta za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.